Shugabannin ƙasashen ECOWAS suna cikin ƙatotuwar matsala, wanda hakan ya tilasta musu kiran wani taro na gaggawa wanda suka yi shi a kafar yaɗa labarai ko kuma a fil bidiyo ta hanyar kafofin sada zumunta irin na zamani. A ranar yau Alhamis da maraice, shugabannin ƙasashen ECOWAS, mambobi na ƙungiyar ta ECOWAS, suka gudanar da wani taro na musamman akan wannan al'amari wanda ya faru a ƙasar Guinea Bissau domin samar ma da kansu mafita akan abubuwan da yake faruwa. Za mu iya cewa wani tsoro ne na musamman wanda ƙasashen suka fuskanta ko kuma suka fada cikin zulumi na tsoro da barazana na juyin mulki a cikin ƙasashen, wanda idan ba kuma ce ba ƙasashe da dama daga cikin ƙungiyar na ECOWAS suke fama da barazanar juyin mulki a cikin ƙasashe, wanda manya daga cikin ƙasashen masu ƙarfin fada aji a cikin ƙungiyar na ECOWAS suke fuskantar ƙalubale irin na juyin mulki daga sojojin da suke tsaron fadar gwamnatocin ƙasashen. Kamar yadda kuke gani a cikin wannan hoton, hoto ne wanda yake ɗauke da bidiyoyi ko kuma wasu daga cikin shugabanni na ƙasashen na ECOWAS lokacin da suke gudanar da taro akan wato akan réseaux sociaux ko kuma ta hanyar appel video ko kuma hanyar zamani ta kiran kai tsaye wa junansu. Wannan taro ne aka shirya shi domin ganin cewa an ceto tsari na muhimmanci na demokaradiyya a cikin ƙasashen na Afirka, musamman ma ta yamma. Wannan taro kuma an yi shi ne bayan da ƙasar Guinea Bissau ta fuskanci al'amari irin na juyin mulki. Idan kuma muka ƙara dibawa a 'yan kwanakin da suka gabata, ƙasashe da dama sun fuskanci irin wannan barazanar kamar ƙasar Cote d'Ivoire da kuma tarayyar Najeriya. Wannan yana daga cikin manyan dalilan da ya sanya suka yi wannan taro na gaugawa domin ba kansu shawara da kuma samar da hanyar da za su yi domin suka sun daƙile barazana na juyin mulki a cikin ƙasashen. Hausawa dai suna cewa duk lokacin da kaga geman dan uwanka ya kama da wuta, to kai ma ka yi hwama naka ruwa domin gudun kada ya kama da wuta. Wannan dai za a iya cewa shine abin da ya dace a kira da a kira wannan karin magana shine ya dace a yi ga wannan taro na gaugawa da ƙungiyar ta ECOWAS ta kira. Idan muka diba ɓangare ɗaya kuma, ƙasashen suna fuskantar wata irin barazana wadda suke matuƙar tsoronta, domin a duniyar maliki yawmiddin babu abin da yake ba shugabanni tsoro kuma yake sanyawa hanta su ta kaɗa, musamman su ji an kira sunan juyin mulki a cikin ƙasashen. Duba da yanda yake daƙile kowace irin barazana ko kuma faɗa a ji ba zato ba tsammani a waye gari an daƙile mutum, an sauke mutum daga kan kujerar shi ta mulki, ko da kuwa yana a irin wani matsayi ko kuma mataki. Shugaban ƙasar Najeriya da na Cote d'Ivoire, kamar yadda aka bayyana dai, su ne suke daga cikin wanda suka tsara wannan kiran na gaugawa domin ganin cewa sun daƙile kowace irin hanyoyi, wanda a baya bayan nan ƙasashen guda biyu sun yi babban canji, musamman ma akan jami'ai, manyan jami'ai wanda suke da ƙarfin faɗa aji da kuma tsaro akan fadodinsu, har ma da manyan hafsoshin sojoji na ƙasashen aka yi canje-canje ko kuma garan bawul domin ganin cewa sun ci gaba da cin karensu babu baka ba tare da fuskantar wata barazana ba, wanda 'yan kwanakin da suka gabata ma tarayyar Najeriya ta kama sojoji da dama wanda ake zargin su da laifin juyin mulki. Ita kuma ƙasar Cote d'Ivoire sai da aka yi tashin tashina da kone-kone da harbe-harbe wanda ake zargin cewa sojoji ne suka so kifar da gwamnatin, amma Allah bai nufa abin zai tabbata ba. Wannan yana daga cikin manyan dalilan da ya sanya shugabannin suka ce za su yi duka abin da ya kamata domin ganin cewa hakan ba ta sake faruwa ba. Sai dai ba zato ba tsammani ƙasar Guinea Bissau ita ma ta fada ta bi sahun ƙasashen AES a al'amarin juyin mulki, duk da cewa juyin mulki na ƙasar ta Guinea Bissau ana alakanta shi da cewa wato wani wasan ƙananan yara ne kawai aka yi, ba juyin mulki ba ne wanda yake da alaka ko kuma yake da manufa irin na ƙasashen AES. Wannan al'amari dai ya riga ya faru, kuma sojoji suna ci gaba da cin karensu ba babbaka, musamman ma ga gwamnatin da ba ta yin adalci ga al'ummar ƙasa. To a naku ɓangaren ko kuma fahimtar ku, wani dalili ne zai sanya shugabannin ƙasashen ECOWAS su kira taron gaugawa wanda aka yi shi a kan hanyar appel bidiyo idan ba juyin mulki ba? Ku bayyana mana ra'ayin.
Sai ma? Bismillahir Rahmanir Rahim. Muna muku godiya sosai da Allah ya sa kun ka zo kun ka ziyarce mu. Abin da a gare mu, abin da za mu haɗi shine abu na farko, za mu kai godiyar mu da Allah Ubangiji ya sa mai girma mai daraja General Darme Abdurrahman Tchiani ya tashi rangadin gada ya fara daga Tilberi har ya tahi ya dawo, daga ya tahi har ya tahi Difa ya dawo lahiya lau. Wannan sai mu gode ma Allah, saboda ba abu ƙaramin abu ba ne mutum ya tashi daga Tera ya tai har Assamaka, har gaba Assamaka Candin, kuma mutum ya tashi ya kasance daga Gaya, mutum har ya tai har N'Gourti, har can kusan Chad da Najeriya. Abun godiya shine 'yan Nijar sun hito, sun nuna goyon bayansu, sun nuna son su, sun nuna ƙaunarsu zuwa ga jagororinsu. To wanga duk abun da ya sa wanga abu ya faru shine goyon baya. Duniya yanzu ta shaida, 'yan Nijar sun shaida, al'umma ta shaida, kowa ya shaida, da talakawa Da sarakunan gargajiya sun talakawa sun nuna suna goyon bayan sarakunan gargajiyarsu, saboda sarakunan gargajiya sun yi kira, sun ce ku hito mu tarbi shugaban ƙasarmu, mu nuna mai so da ƙamna, mu nuna mai goyon baya na 'yan ƙasa, na al'ummar Nijar zuwa ga shi shugaban ƙasa Général d'Armée mai girma Abdurrahman Tchiani. Shi ne wanga hitowa da kun ga an yi, kuma ƙoƙari, babban ƙoƙari, kuma babban godiya tana zuwa ga sarakunan gargajiya na Nijar gaba ɗaya. Mai abun da ya kamata a gane ga hitowa, shugaban ƙasa ya hito, duniya ta shaida yana da goyon bayan sarakunan gargajiya. Duniya ta shaida talakawa suna goyon bayan sarakunan su, tunda sarakuna sun yi kira sun ce ku hito ku nuna, sun hito sun nuna goyon bayansu. To wannan abun alfahari ne. Amma shugaban ƙasa da hito ya yi yawo, bai hito don a taɓa mai ba, bai hito don a yi mai guda ba. Ya hito ne shi da kanshi da Allah ya azama nauyin shugabanci, da Allah ya ba shi karaga wanda shi ke tahe da al'ummar Nijar da ƙasar Nijar gaba ɗaya, ba tare da ya aika wani minista ba, ba tare da ya aika mai girma prime minister ba, ba tare da ya aika wani cikin gwamnati ba ko wani mambar CNSP. Shi da kanshi ne ya ce bari ya tashi ya tai ƙasa, ya wace ƙasar ga, ya ga dajin, ya ga damana, ya ga noman ranin, ya ga me ake ciki, inda babu tsaron ya tai ya gani menene ke faruwa. Sojojin da a can bisa kan fagen daga ya tai ya jinjina musu, ya ce al'umma da 'yan Nijar suna goyon bayan su. Mai abin da ya kamata a riƙe bisa kan magungunan da ya haɗi, bai yi ƙaramin magana ko guda ba, babban magana ce ya yi, saboda babu inda ɗauki alƙawali, kuma babu inda ya magana ta siyasa wadda za a cewa an yi son rai ko an faɗi abu. Ya ga ma 'yan Nijar, ya kira 'yan Nijar a shi shiga bakin shi, inda ake zabarmancin ya yi zabarmanci, inda ake Hausa ya yi Hausa, inda ake Hillancin ya yi Hillancin. Barbarcin kaɗan da yake ji an yi, an yi dariya. Inda ya kamata ya ci abincin ya cin, inda ya kamata ya tafi ƙasa don a san lahiyar shi lau ya yi. To ya haɗi magunguna, ya ce 'yan Nijar ku haɗa hankulanku, saboda maƙiyi ba kwance yake ba. Salo na yaƙi iri-iri ne ake gai cikin Nijar, ba kaɗan ba ne, iri-iri ne. Yaƙin salo-salo iri yake. To kenan ku tashi tsaye, ku ɗan ɗamara ku na ƙara ba da goyon baya zuwa ga shugabanninku, zuwa ga sojojin da ke kwana cikin daji, cikin sanyi, cikin ruwa, cikin ƙura, cikin zahi. Wataran abincin kafin ya zo, wataran mai ya ƙare, kuma suna sadakar da rayuwarsu. To a ba su goyon baya, a yi addu'a, a ci gaba da addu'a, a ci gaba da roƙon Allah na Allah ya ba ƙasar mu kwanciyar hankali. Kuma ya kira ce Nijar Allah ya ba ta arziki, arzikin samari. Fiye da kashi 70 zuwa kashi 80 na al'ummar Nijar samari ne, matasa ne, masu ƙarfi ne. Ya ce ga ku rena aiki, ku tashi tsaye, duk abin da ka san ka iya, ka tashi ka tsaye, ka yi aiki don ka kare mutuncinka. Kuma ya nuna ƙasa ta zama ƙasa sai in akwai ƙoshi. In damana ta huce a koma mu noman rani. Gwamnati na nan tana iyakar ƙoƙarinta na a samu wurin noma, na a kawo kayan noma, na a taimaka ma al'umma su samu su yi noma. To mutane ga ku yi zamne irin zaman da an ka saba, a ce ko gonarka za ka noma sai ka shirya projet ya kawo ma semence. A'a, ku tashi tsaye ku yi aiki, ku tashi tsaye ku zama tsinciya maɗarminki ɗaya, a yaƙi ƙabilanci. A yaƙi ƙabilanci, ya yi zancen a yaƙi ƙabilanci, ya yi zancen autosuffisance alimentaire, a koma ma noma don ƙasar ta ci da kanta ita da kanta. Ya koma ma zancen tsaro na mutane su gane yaƙi yana cin kuɗi, yaƙi yana jan kuɗi sosai. Maƙiyan Nijar ba kwance suke ba. Ya yi zance kamar bisa kan zancen buɗe frontière na Benin, don mutane su gane ba buɗewa ma mutane, 'yan kasuwa na ganin buɗewan me ba buɗewan ba, illar buɗewan ba ƙarya ba ce. Ya yi mutane bayani, mutane sun gane, sun karɓa. Ya tafi hacce iyaka da Algeria, ya ga abubuwan da ake ciki, ya tafi wurin sojojin, ya ga abubuwan da suke ciki, ya ga sojojin wahala da suke da bauta da suke nan suna yi ma ƙasa. To abin da za mu faɗi shine duniya dai ta shaida, al'umma sun shaida, sarakunan gargajiya suna tare da wagga tahiya da ake kira refondation. Sun hito sun nuna. To muna kai godiyanmu ga sarakunan gargajiya na Nijar gaba ɗaya. Kuma yanda shi mai girma mai daraja shugaban ƙasa Général d'Armée Abdourahamane Tiani ya hito ya ce ya gode. Babba mai babban zuciya mai tausayin talaka shi ke ce ma talaka, talakan shi na gode, saboda mutumin da ya san girma shi ke cewa na gode. To shugaban ƙasa, wannan abu mun ji daɗin wannan godiya da ka yi.
Wadda ka nuna ma al'ummar Nijar, tarbon da an kai ma da sauraron ka da an kai, an gode. Abun da adda saura, abun nan da ka faɗi, a koma bisa gare shi, a koma ma aiki, a koma ma taimaka ma FDS, a koma ma kama ma gwamnati. Ɗan lokaci kaɗan komi zai koma daidai. Salloli da ake yi, roƙon Allah da ake yi, a ci gaba da yin shi, saboda akwai nasara, akwai nasara. 'Yan uba, 'yan uba, maƙiyan ƙasar ga, in Allah ya so ya yarda, za mu nasara bisa gare su. In Allah ya so ya yarda, Monsieur le Président, chef de l'État, Général d'armée Abdourahamane Tchiani, ku kwantar da hankalinku, sarakunan ƙasa suna tare da ku, ku kwantar da hankalinku, al'umma na tare da ku, kuma za su ba da goyon baya don duk yanda za a gina ƙasar ga ta Nijar ta zama ƙasa. Muna tare da ku, kuma in Allah ya so ya yarda, Nijar za ta ci gaba. In Allah ya so ya yarda, Nijar za ta samu kwanciyar hankali. Don ƙoƙarin da kuke nan kuna yi, sai dai mu ce Allah Ubangiji ya kama muku bisa kan guri da kun ka ɗauko bisa kan Nijar, na Allah ya ba mu nasara bisa kan maƙiyanmu, Allah ya ba mu arziki, Allah ya sa wagga souveraineté da ake zance, wanga inci da ake zance, tunda in baka inci, komi kake yi duniya, kai ko da dussa kake ci da gidanka, kana da inci tunda baka tai kan roƙa ba. In ma tuwon daudawa Nijar ke ci, in ma miyar kuka ake sha, ba mu da wata aide budgétaire. Haka ake ɗauke da ƙasa. Tun hawan zakkuwarsu babu zance wani aide budgétaire, babu wani bature ya taimaka mana mu ci da kanmu. Amma al'amari yana ga Allah, kuma wagga tahiya da ake cikinta kowa ya shaida akwai hannun Allah ciki. Abin da muke roƙo ga Allah, Allah ya sa duk guri na alheri da anka sa gaba, Allah ya tabbatar da shi, Allah ya ba ƙasarmu kwanciyar hankali, Allah ya ba ƙasarmu arziki da wadata da ayyuka don samari, kuma Allah ya sa samarin su gane ba dole ba ne abin da ka karanta shine zai ci da ka, ba dole ba ne ka yi zamne ka ce kana jiran nomination, kana jiran décret, kana jiran wani abu. Kai shugaban ƙasa ya faɗi, ya ce ku tai ku yi aiki. Aiki shine kare mutuncinku, aiki shine souveraineté. In noma ne, in kiwo ne, in sana'a ne, in wani aiki ne na hannu da zaka iya yi, akwai ayyuka. Ku tashi tsaye, on crée, ai créer. Allah ya sa mu dace. Abin da muke roƙo, muna godiya, muna godiya da su duk sarakunan Nijar. Mun ji kuma godiyar da kun kai, kuma muna godiya, ita godiyar ma ita ma kanta ta gode da, insha Allah, mun gode, mun gode, insha Allah. To, s'il y a des questions,